A daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, hankali ya fara komawa kan wanne ɗan siyasa ne zai maye gurbin siyasarsa a arewacin Najeriya. Sannan kuma idan kuna tare da mu za ku ji wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata ku sani a kan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Marigayi Muhammadu Buhari ya rayu da 'ya'ya guda 10 daga matansa guda biyu, Safinatu Yusuf da kuma Aisha Halilu. Aisha Halilu ita ce wadda aka fi sani da Aisha Buhari, wadda yanzu haka ita ce take yi masa takaba. Sannan kuma za ku ji mu da wasu abubuwa masu muhimmanci game da rayuwar tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. To mai saurare dai kada ya sha'afa da jin labari, idan wannan ne farkon shigowarka sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo wasu cikakkun ingantattun labaran. Ku dai ku biyo mu akan wannan tasha tamu mai cike da ɗimbin albarka, za mu dinga kawo muku rahotanni masu mahimmanci game da abin da yake faruwa da duniya da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu yana daga cikin mutanen waɗanda suka yi bankwana da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda aka binne shi a gidan shi da ke mahaifarsa Daura. Hadiza Muhammadu Buhari tsohon shugaban ƙasar Najeriya ce marigayi Muhammadu Buhari. Ku ji yadda take faɗar wasu alkhairan mahaifin nata daga nan. Hadiza Muhammadu Buhari ta kasance 'yar tsohon marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ta fito ta bayyana wa manema labarai alkhairin mahaifin nata wanda ba a san da su ba. Sannan kuma ta ƙara da cewa mahaifin nata ya ba su tarbiyya mai kyau da kuma yanayin mu'amalarsa da mutane. To mai saurare dai idan wannan ne farkon shigowarka sai ka danna subscribing sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon baya kawo wasu ingantattun rahotannin. Ku dai ku biyo mu akan wannan sabuwar tashar tamu mai cike da ɗimbin albarka, za mu dinga kawo muku ingantattun cikakkun rahotanni.